Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko sana'o'i, ko garurukan arziki, ko sunayen da ya kamata ku sa ma yara don samun buɗe ɗaukaka da kwas na karatu. Da kuma gaya ma matasa irin aurarrakin da in sun yi, insha Allahu za su in sun fara nema ma aikin yi zai iya samuwa cikin kowane lokaci da yardan Allah. Shi ma wannan muna ta sanar da matasa lallai akwai irin wannan aurarrakin wanda in babu aiki, insha Allahu in an nema ana samun aikin yi kafin ma a kai ga aure. A baya mun yi bayani akan masu burjin macen sauro, tun daga kan ɗabi'anta, siffofinsu, kalolinsu, da yanda rayuwarsu ke tasowa na ƙaddaran rayuwarsu kenan, tun daga kashi na ɗaya har kashi na huɗu. To yau za mu tashi a kashi na biyar. Wannan shine kashi shine na ƙarshe. Mun kawo abubuwa da dama na masu burjin sauro mata, yana nan ku duba tun daga kashi na ɗaya har kashi na huɗu. Za ku saurara masu burjin sauro complete abin da rayuwarku take tasowa da shi. Sai dai a ce na wani yakan fi na wani, na wata yakan fi na wata. To yau za mu tashi a kan gidan haufinta, wato gidan tsoronta. Tana kan burjin wato ƙausu. A nan gidan damuwanta ne. Gidan damuwanta ne burjin ƙausu ba. To a wannan lokacin tana kan kaukabin ƙausu da mushtari. To ana jiye mata tsoron mutuwa a lokacin da take wata ɗaya, wato a ranar Alhamis har zuwa lokacin da za ta kai kwana 35. Wato a wata Alhamis da za ta zo a lokacin da an haife ta, to ko in ma in ta zo a ran Alhamis ɗin za a ga kamar ba za ta haure ba, ko kuma in ta wuce Alhamis ɗin, a dai Alhamis ɗin da zai zo bayan haihuwa ko daidai haihuwa, to lallai ana jin mata tsoron mutuwa a wannan lokacin. To har za dai a yi ta ganin kamar ba za ta rayu ba, kamar dai ba za ta yi lafiya ba, har zuwa kwana 35. To za ta wuce kwana wato 70 da in dai ta wato in dai har ta kai kwana 35 a duniya babu wani matsala, to in Allah ya yarda a saurare ta ma daga a yi ta lura dai, ana ta magani, ana ta ba da taimako har zuwa kwana 75 insha Allahu. Daga nan kuma za a ga Allah ya ikonsa ta warware. Amma wasu sukan zo da lafiyan, ba duka ba ne, mafi rinjaye ne aka kawo. Ko ƙaddarori da muka kawo, wasu ƙaddaran su kan zo da sauƙi, wasu ƙaddaran su kan zo da abun. Sannan in dai mutum ya san zai dinga zai yi auren, zai aure yana mai burjin sauro, zai aure ita jadawi, to ya dinga yawan tafiye-tafiye gaskiya, shine zaman lafiyarsa, zai fi samun alkhairi. Ko kuma idan zai ƙulla kasuwanci da wani, to ya ƙulla kasuwanci ta tafiye-tafiye da shi, shine fa babban nasaransa. Sannan kuma tafiyan ruwa ta fi zama mai alkhairi. Duk tafiyan da zai ya kasance yana tafiya a cikin tafiyan wajen da yake tafiyan jirgin ruwa ko inda suke da ruwaye, ya dinga zuwa neman arziki can. Sannan kuma tafiyan ta fi mai alkhairi ranar Asabar da maraice. Insha Allahu za a samu kuɗi da buɗi, musamman idan an tare tafiyan a farkon wata. Sannan kuma sai gidan ɗaukakanta ita wannan mai burjin sauro, wato tana kan kaukabin Dalwu da Zuhal. Tana samun rabo a gun wato namiji wankan tarwaɗa. Akwai wani namiji wankan tarwaɗa da za ta samu alkhairi a wajensa. Da kuma masu fama da wato da masu faɗa a ji, ita da malamai da hakimai Ita Allah ya hore mata farin jinin manyan mutane. Amma a ciki akwai wani mai wankan tarwaɗa da za su samu alkhairi ta wajensa, kuma za ta samu sharafi da ɗaukaka sanadiyyar wani namiji, har mata za su yi hassada akan wannan ɗaukakan da za su samu sanadin shi wannan namijin. Amma ba za ta waiwayi hassadar su wa'innan mata ba, face Allah zai taimake ta a kansu. Duk wannan hassadan da suke yi, Allah zai ba ta nasara akan duk abin da suke, za ta yi nasara a kansu. Sannan kuma duk namijin da yake sauru, idan ya auri wato ita macen dalmu, to gaskiya zai samu ɗaukaka fiye da kima. Zai ɗaukaka sosai, amma kuma ba za a zauna lafiya ba ko da an samu musharaka. Duk wata ɗaukaka ko mulki yake nema, sai ka ga nan da nan ya samu, amma kuma ba za a samu zaman lafiya ba. Sannan kuma ko yaron gida ne ko wata huɗa za a yi, in dai kai sauro ne za ka yi da mai dalon ne, ba za a wani samun fahimta ba. Ga kuma sabgar ɗaukaka za a yi, sai ka ga zargi da wasu abubuwa yana biyowa ko rashin fahimta. Sannan kuma sai gidan tsammaninta, wato tana kan kaukabin wato kaukabin Hutu da Mushtari, wato nan ne gidan tsammaninta. Tana kan kaukabin Hutu, wato da tauraron Mushtari. To za ta kasance wato mai yawan godiya da kyan niyya, wato za ta samu cikar burinta bayan ta girma. Mace ce dai tana da kyakkyawan zuciya da kuma kyakkyawan niyya. Amma insha Allahu za ta samu cikan burinta bayan ta girma. Sannan kuma duk mai burjin wato shi sauro in ya auri macen hutu, shi ma za a samu ɗaukaka insha Allah. Ko hutu ya auri ita sauron, akwai ɗaukaka a ciki, akwai kuma girmamawa a cikin wannan zamantakewa. Sannan kuma in dai an samu musharaka ko wani mu'amala na kasuwanci tsakanin wani da wani da dai ake yi, da dai sauran mu'amala dai ta rayuwa. Sannan kuma sai gidan maƙiyanta da mahassadanta, tana kan kaukabin Hiru da Murik. Za ta samu maƙiya maza da mata, ba za ta yi makusanta mata ba face sai sun dawo mahassadanta. Ita mafi tari Allah yana mata ɗaukaka ne a cikin mata, amma kuma matan mafi tari mahassadanta suke dawowa. Ita maza sun fi santa, ta fi kuma samun ɗaukaka tare da maza. Gashi kuma suna amfana da alkhairinta. Su matan gashi hassada suke mata, amma kuma suna amfana da shi. Duk wani alkhairi da za ta zo, duk wani alkhairi in ya taso, wato za ka ga ta kawo shi wajen ‘yan uwanta mata. Amma kuma su hassada ne da ƙyashi ke cikin zuciyarsu. Wannan shi ne ƙariken bayaninmu na masu burjin sauro mata a kashi na 5. Mun ɗauko tun daga kashi na 1, in kun bibiya za ku saurara insha Allah. Sauran kuma abin da muka faɗa daidai, Allah ya bar mu a cikin ladan, abin kuma da muka kure, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wannan kaɗan ne daga cikin bayani akan macen sauro. Akwai wasu karatuttukan za mu zo da su, wannan na ɓangare ɗaya ne. Ita ma akwai saurara ka ƙarunta za mu zo da shi. Sannan kuma wannan kamar yadda muke ta faɗa muku a baya, wannan abubuwa da kuga muna yi ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kuma lallai ya yi umarni Da a nemi wannan ilimi saboda samun ci gaban rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azabas sa'ir. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim azizul alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna. Huwa allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala wa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wannan duk ayoyi ne da suke bayani akan wato mahimmancin yin hisabi a rayuwar ɗan adam. Kuma duk abun da muka yi shi babu lissafi a rayuwa sai mun ga ba daidai ba, tunda Allah ne ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Na yi wannan ilimi don ku san adadin shekaru da lissafin watanni da sanin lokutan sallanku da kuma hisabi na duk wani al'amurka na rayuwa. Ku san rayuwanku. Nan duk bankuna da ake buɗewa, me yasa ake buɗe bankuna? Ai saboda tattali. To kuma me zai sa kai tattalin lissafin rayuwa? Me yasa ake amfani da agogo? Saboda sanin lissafin sanin lokuta. Me yasa ake aiki da kalanda? Saboda sanin ranaku da watanni. Saboda kar a goce ma wani abu da ake tunkara, ko in ba a lissafi yanzu sai damuna ta shiga ba a sani ba. Me yasa ake zuwa asibiti awo? Saboda ai a san menene za a haifa kuma a san lafiyar mutum. Me yasa ake yin test? Saboda a san menene ke damun mutum. Dukka ta hanyar gwaji ne, kuma dukka astrology ne. To saboda haka in dai ka ce ba za ka yi aiki da ilimin hisabi ba, to ina mai tabbatar maka ka aje wayan da kake aiki da shi da kwamfutan ka, ka daina shiga mota, ka daina hawa keke, ka daina zuwa asibiti. Yawwa, in ka ce ba za ka yi ba. Saboda haka wannan da yawa rashin fahimta ne ke sa wasu ke maganganu, da rashin fahimta ne, amma tabbas abun yana cikin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai. Sannan kuma yana da muhimmanci mu dinga kuma aiki da irin wannan shawarwari, saboda yanzu da ba a gane talauci sai mutum a iyayensa su mai aure a shekara da shekaru ana riƙe da matan. Yanzu kuwa wani da ƙyar zai ma kansa aure, kuma ya zo ana fafutukan yadda za a yi. To ka ga in ba a yi auren da ya dace ba fa, kowane aure yana da kyau, amma fa akwai auren da baya kawo buɗi sai dai haihuwa. Kamar yadda ake cewa idan an je an auna, an yi test na genotype, za a gane akwai, za a gane za a haifi sikila da wannan. To ai haka komai yake, an je ba a samu, ba a yi a saiti ba, sai ka ga ya haifar da talauci. Eh, amma babu auren da ba za mu ce babu arziki ba, amma wani irin arziki? Yawwa, wani za ka samu ga arzikin 'ya'ya da buɗi, wani kuma 'ya'yan ne kaɗai, wani ma ba 'ya'yan kuma ba kuɗin, wani ba zaman lafiya. Gashi shi nan dai kowa ya sani, ga nan ƙasashe da su ci gaba irin Indiya da sauran manyan ƙasashe, duk za ka ga suna aiki da wannan. Indiya ma har fim suke a wannan, wasu suna ɗaukan sa kawai a 'yan barkwanci ne, a'a da gaske ne ana yi. Saboda haka ya kamata mu san abin da ya kamace mu a rayuwa. Saboda haka kuma muna ta sanar ma mutane, duk wanda suka saurari bidiyon mu su dinga mana liking, suna sharing, suna subscribing, suna yaɗa mu al'umma annabi saboda su amfana. Muna yi ne domin mafitan al'umma, kuma muna yi da wanda yake musulmi da wanda yake kiristan da duk wanda suke dai wanda suke wani al'adu wanda ba ɗaya da namu ba. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatar a fassara musu tafin hannu, za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana zanen hannunsu.
Allah da za mu gaya musu ƙaddarar rayuwarsu da kuma yadda abin da ya kamata su nufa a rayuwa. Sannan kuma masu buƙata a fassara musu mafarki, su ma za su iya bibiyan mu. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu da sunayen yara wanda aka haifa, an haifi yaro yau, ana son a san wane suna za a sa da kuma kalan ayan da za a ba shi don samun ɗaukaka da buɗi da hasken rayuwa da ilimi mai albarka, da kuma zoben da ya kamata a sa mai don samun hasken rayuwa da ɗaukaka, insha Allahu za su iya tuntuɓar mu. A wannan kuma zobe ne na manya wanda yake neman ɗaukaka da nasibin rayuwa. Akwai su kala-kala, da mai aiki ɗaya da mai aiki uku da mai aiki 100 ba ɗaya da mai kadimi. Dukkansu akwai na buɗi, akwai na ɗaukaka, akwai na samun kuɗi, akwai na harkoki, akwai na bunƙasan hulɗa da manyan mutane, akwai na maganin aljanu da tsafi, kambun baka, maita da dai sauransu. Dukka dai yana abubuwa da yawa na rayuwa. Amma babban gudunmawar da za ka ba ma kanka, ko da ka sa wannan zobe, ka tabbatar ka samu sana'ar da ta dace da auren da ya dace. Wannan maganan gaskiya, da yawa za ka ga wasu sun yi auren da bai dace da nambansu ba, sai ka ga ana ta wahala, ana ta addu'a. Wani ma ya ce ni ina ga ma kamar duk malaman nan ci mana kuɗi suke yi, suna ta damfarar mu. To mafi tari wani matsalan ka na tattare da kai ne, dole ƙarin aure ake buƙatan ka yi. Saboda ka kai neman taimakon, asaran yayi yawa, abun ya ƙi ci gaba, harkokin sun ƙi ci gaba. Wani auren ma in mai rashin lafiya ne, ga yawan jinya, wani ma ka ga aljanu, ka ga amarya an ce tana fita da gudu. Da yawa wasu daga aure ne. Wasu ko da da aljanun, akwai auren da yake saurin tada aljanu, kamar irin auren uku da auren shida, Allah shi kyauta. Shi auren shida irinsa ne ma sai ka ga mutum ya zo, ka samu 100,000, kana zuwa gida sai ka cimma iyalai sun kwanta, ana neman 200,000 a asibiti. Ka ga farin ciki da baƙin ciki kenan, Allah shi kyauta. To sannan akwai turare da ake sawa, shi kuma na ɓangaren samun zaman lafiya da miji ko zaman lafiya da mata wanda ba a zaman lafiya, ko kuma abin da ya danganci buɗin kasuwa da kwarjinin rayuwa da harkoki dai, da kuma karya sihiri. Wannan kuma na sabulunsa ne, shi ma idan mutum ya sa, insha Allahu yana gyara fata, yana kawo ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma wannan kuma sabulu ne na maganin sanyi na mara da kowane irin sanyi da ke damun ɗan adam. Insha Allah in ka aiki da wannan sabulun da sauran cututtuka na jiki, insha Allahu za a samu waraka da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ta ce wuya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK.